Jiya da daddare ƙasan Amerika ta kai hari a kudancin ƙasan Iran kusa da Strait of Hormuz. Ta kai hari a radar installation, that is coastal radar installation surveillance a kusa da Strait of Hormuz. Ta kuma kai hari a storage facilities, drone storage facilities, inda suke ajiye drones nasu, facilities inda ake ajiyewa, ta kai hari rumbun inda ake ajiye drones. Sannan kuma Amerika ta kai hari a missile facilities, rumbun makami mai linzami. A jiya ta kai hari, ta ce ta kai harin nan ba don komai ba, ramako ne, ta kira shi ramako saboda abin da Iran ta yi na kai hari a cargo ship na Singaporean, na ƙasan Singapore, inda ta ce ba za ta lamunci ƙasan Iran tana kai hari wa jirage ba. Wannan karya alkawari ne, don haka ta kai hari, ba za ta yadda ba ƙasan Iran ta ringa kai hari wa jirage. Iran kuma sun kira shi cewa jirgin ƙasan Singapore ta ƙi bin doka da suka sa a Strait of Hormuz. Dokan shine kafin ka wuce, duk wani jirgi dole sai ya biya kuɗin wucewa. To shi kuma wannan jirgin Singaporean ya bi can wani hanya ne can kusa Oman, ƙasan Oman, ya bi ta can, ya bi inda ake bi, ya canja hanya ya bi ta gun, baya so ya biya kuɗin wucewa. Wannan 2 million US dollars wanda za ka biya shi a kuɗin ƙasan Iran, kuma sai ka tura a email address na bankin su an yi confirming transit permit, sannan sai ka biya a baka transit permit ka wuce. To bai bi doka ba, shi yasa suka kai mishi hari. Sai dai ko foreign ministry na ƙasan Iran, Ismail Baghaei, ya yi magana, ya ce ya yi condemning attack da ƙasan America ta kai. Ta ce wannan attack ɗin karya alkawari ne, alkawarin da ake, yarjejeniyar da ake tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Suka ce, in ji Ibrahim Azizi, wato wani lawmaker a ƙasar Iran, inda ya ce wannan ba shine na farko ba da ƙasan Amerika take karya alkawari duk lokacin da ake tattaunawa tsakaninsu da ƙasan Amerika. Wannan ba shine na farko, wannan ba shine na biyu ba, wannan ba shine na uku ba. Suka ce lallai wannan abin da Amerika ta yi zai hindering, wato zai kawo ruɗani ko kuma zai kawo rushewan tattaunawan da ake tsakanin ƙasan Amerika da kuma ƙasan Iran. Kuma Iran sun ce a dakace su, su ma za su kai hari mai tsanani, za su kai hari, amma ba su faɗi lokacin da za su kai hari ba. Sai dai akwai gidan jaridun da suka watsa cewa Iran ta kai a military base na inda military base na America suke a Gabas ta Tsakiya, sun kai hari. Sai dai Iran ɗin, IRGC, Islamic Republic Guard Corps, Revolutionary Guard, sun fito sun ƙaryata, sun ce har yanzu ba su kai hari ba. Amma dai wannan harin da America ta kai ba zai tafi a banza ba, a jira su a gani. To me za ku ce dangane da harin da America suka kai wa ƙasar Iran? Sai na ji ku a comment section.